Kuma jihar Maradi, inda jami'an tsaro 'yan sanda na gundumar Tesawa suka yi nasarar kama wasu mutane masu safarar miyagun ƙwayoyi ɗauke da tabar wiwi mai ɗimbin yawa. Sun ci wannan nasarar ne biyo bayan wani binciken kwakwab da suka gudana a wani shimge na bincike. Ga rahoton da har ila yau wakilinmu Usaini na Bako ya aiko mana daga can Maraɗin.
Masu safarar miyagun ƙwayoyin sun tashi ne daga Maraɗi zuwa Tasawa. A lokacin da suka isa a wurin jami'an 'yan sanda na Tasawa masu aikin binciken abubuwan hawa, sun nuna but na motar baya budewa da nufin yima 'yan sanda dubaru. Bayan 'yan sandan sun buƙaci buɗe motar ne suka nemi tserewa, nan take aka tsaida su. Ko da ake buɗe motar, an samu dawale 118 ta cannabis. Su biyu ne ke da aniyar tserewar, amma an cafke ɗaya, a cewar babban jami'in 'yan sanda wanda ya jagoranci binciken motar. Kwamishinan 'yan sanda na gundumar Tasawa ya gabatar da ɓata garin a gaban shugaban gundumar Tasawa, Salihu Mummuni. Babban lauyan gwamnati mai shigar da ƙara gatan jama'a na ma'aikatar shari'a ta Tasawa, Halidu Bozari, ya yaba ma jami'an tsaron, ya kuma ce dokar Nijar ta yi tanadin hukunci mai tsanani kuma na dogon lokaci ga masu aikata irin wannan mugun aiki na yin karan tsaye ga dokokin ƙasa, inda ake iya ɗaure mutum shekara 10 zuwa 20 ko kuma tarar miliyan 20. Shugaban gundumar Tasawa, Salihu Mummuni, ya jinjina ma jami'an tsaro na 'yan sanda da kuma wani ma'aikacin gwamnati da ya taimaka musu yayin cafke 'yan safarar ta ƙwayoyi. Da sunan shugaban ƙasa, Janar Darme Abdulrahman Tchiani, an baiwa 'yan sanda da kuma jami'in gwamnatin da ya tallafa musu lambobin yabo na 'yan kishin ƙasa. Ya kuma umarce su da su ƙara lunga ƙoƙari don zaƙulo masu wannan muguwar aniya. Mai martaba Sarkin Tasawa, Mansur Kane Mai Gizo, da sunan sarakunan gargajiya na ƙasar Maradi, ya nuna damuwarsu bisa lalacewar ɗabi'un al'umma.
Za mu jinjina mu jami'an tsaro na Tasa game da irin ƙoƙarin da suke yi, tunda wanga ba shi ne na fara ba, irin ƙoƙarin da suke yi saboda su hana irin wanga mugayen ƙwayoyi, mugayen magani su wuce zuwa al'ummar mu ko su wuce wani za su. A sunan al'ummar Tasa da sarakin Tasa gaba ɗaya, ina ƙara miƙa godiya ga jami'an tsaro gaba ɗayan su kaf game da irin wanga ƙoƙari da sun kama ba Tasa sun kama ƙasar Nijar gaba ɗaya saboda kare lahiyar al'ummar mu da lahiyar iyalinmu. Kuma in Allah da muna miƙa kira ga uwayen yara, ga yaran su da kansu, game da kiyayen sai da wanga abun da shan shi, wanda kullum muna nan muna shan hankalin su, muna nan muna yaƙi da shi. Mun ce musu dama doka ba ta wasa fa, ba sulhu game da irin wanga abun. In an kama ka da wanga kaya, ba sani ba sabo. Shi yasa muke ƙara miƙa kira ga uwaye su ma yaran magana, su kuma yaran su ji abin da ake hudi musu. Akwai hanyoyin neman arziki, ba dole ba sai an bi ta hanyar mugayen magunguna da ƙwaya da irin sauransu. In dai kunne ya shi, jiki ya tsira.
A nan jihar Maraɗi dai jami'an 'yan sanda suna iya ƙoƙarin su domin cafke dukkan masu aikata ba daidai ba, tare da binciken kwakwaf da ke da zumar ganin an murƙushe dukkan wasu miyagun ayyuka a wannan jiha ta Maraɗi.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu kwana lafiya.